Gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙi amince sabunta lasisin haƙan man fetur na wani kamfanin ƙasar waje da ke samar ma wasu rijiyoyin mai guda huɗu mai a cikin jamhuriyar Nijar. Za ku ji kuma cewa har yau dai gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙwace lasisin haƙar zinariya na wasu kamfanoni guda uku su ma na ƙasashen waje. Za ku ji kuma cewa a jiya ne gwamnatin ƙasar Nijar ta miƙa ta'aziyyarta ga al'ummar ƙasar Iran dangane da rashin jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran, Ayatullahi Ali, wanda harin ƙasar Isra'ila da Amurka ya yi sanadiyyar rasuwar shi a ranar 28 ga watan da ya gabata. Abubuwan da za mu tattauna kenan a cikin shirin namu na yau. Don haka idan yau ne ka fara zuwa wannan channel, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗoba sabon shiri za ka same shi. Mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin namu, a ranar jiya ne gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙi amincewa da sabunta lasisin haƙar man fetur na wani kamfani na ƙasar waje wanda yake samar ma wasu rijiyoyin mai guda huɗu mai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar Nijar tana zargin wannan kamfani bisa ƙin bin ƙa'idodin da aka shimfiɗa dangane da lokacin da aka ba shi yarjejeniya na samar da wannan man fetur a cikin waɗannan rijiyoyi guda huɗu. Za ku ji kuma cewa gwamnatin ƙasar Nijar ƙin ta sake ƙwace lasisin haƙar zinariya na wasu kamfanoni guda uku su ma da ke aiki a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar.
Gwamnatin ta Nijar dai ta soma ne da yin watsi da batun sabunta takardar izinin haƙar man fetur na kamfanin nan na Savannah Energy da ke aikin haƙar mai a yankin Agadem, kudu maso gabashin ƙasar ta Nijar, inda hukumomi na Nijar suka ce sun hana sabunta izinin ne ga wannan kamfani ta sabili da yadda bincike ya nuna cewa ba su biyar ƙa'ida na wannan yarjejeniya da suka rattaba wa hannu, wanda ya shafi aikin samar da mai ga rijiyoyi kimanin guda huɗu. Sannan a hannu ɗaya gwamnatin ta janye wa wasu kamfanonin haƙar zinariya guda uku takardar izini da suka hada da kamfanin Komini Sarl, Afrior SA da kuma Ecomin SA, da dukkaninsu suka samu takardar izini a tsakanin shekara ta 2017 zuwa 2020. A fuskar ƙungiyoyin da ke sa ido kan mu'adinai na ƙarƙashin ƙasa irin su ƙungiyar Rotab ta bakin Ilyasu Bubakar da ake kira Shata, jinjinawa gwamnatin yayi tunda ya ce doka ce daman ta baiwa gwamnati wannan dama, kuma da dama sun kasa aiwatar da ita.
Wanda aka ba lasisin nema abu a cikin ƙasa, akwai lokacin da ake keɓe mai. Idan an ka bashi lokaci na farko bai ida ba, yana da izinin ya ƙara tambayar wani. Idan an ga kamar yana ƙoƙari bisa ga abin da yake yi, a ƙara mai wani lokaci. In an kai wannan lokacin ba ka yi ba ko baka cimma yadda kake so ba, doka ta ba gwamnati dama ya karɓo wannan lasisin ya maido cikin bitalmanin ƙasa, sai a nemi wani wanda yake buƙata a bashi.
Ga masu sharhi kan batutuwa da suka shafi harkokin mu'adanai irin su Musa Usaini Ahmed na ƙungiyar Mars Africa na ganin cewa yanzu Nijar kiɗi ne ya sake, dole kuma rawa ta sake.
Bai yiwuwa ka zo kai kamfani kuma ka ce kan kake so kawai, kai ba za ka tallafa wa ƙasa ba. Abu na farko shine l'emploi prioritaire. A babar muhimmanci ga ma'aikata na 'yan ƙasa, kuma ya bi dokoki na kare yanayi. Ba su bin dokokin da aka ba su ne. Suna ganin kamar ƙasar Nijar ƙasashen da kawai za a zo a yi sinye a wurin neman abun, amma bayan yi sinye suna tsammanin za su iya bada cin hanci ne a wuce wurin. Yanzu ko lokaci ne sauya, ba zamanin siyasa ba ne.
Shekaru da dama dai ƙungiyoyin da ke sa ido kan harkokin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa sun sha fuskantar matsaloli da magabata kan sakaci da suke ganin ana tafkawa dangane da batun bayar da kwangila da mahaƙar ma'adanai, wanda a cewar Ilyasu Bubakar na ƙungiyar Rotab an tarda su ne kan bakansu.
Shekara da shekaru muke jan hankalin gwamnati, kuma muka yi ta kira da kwakwaran murya zuwa ga waɗanda suke jagorancin ƙasar Nijar da doka da aka yi ta don ta yi aiki ne. Shekarun baya mun yi wani bincike inda muka ga wajen lasisin haƙo ma'adanai na cikin ƙasa tsakanin harkar zinariya da sauransu, wajen lasisi fiye da 100 aka rarraba. Amma in kuka diba a yau a cikin Nijar ba a huce lasisi biyu ko huɗu ba wanda ake aiki da su, sauran duka kawai sun je ne a kasuwar duniya sun nemi arzikin da suke nema sun shiga harkar
A nan kuma za ku ji cewa ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare ya sa hannu a wani littafin ta'aziyya na hukuma a ranar Laraba 4 ga watan Maris a babban birnin Niamey, wanda aka buɗe a ofishin jakadanci na Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ke jamhuriyar Nijar. An buɗe wannan littafin ne sakamakon kisan jagoran addinin Musulunci kuma shugaban Iran.
Wanda aka kashe a ranar 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 sakamakon hare-haren soja na Amurka da Isra'ila. Ta wannan mataki, gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana ta'aziyyarta da alhini ga al'ummar mutanen ƙasar Iran bisa ga wannan mummunan lamari wanda ya faru a ƙasar ta Iran. Duk da cewa washegarin ranar da abin ya faru, al'umma da dama da ke jamhuriyar Nijar sun fito domin nuna alhininsu da kuma nuna goyon baya ga gwamnatin ƙasar Iran dangane da wannan lamari wanda ya yi sanadiyyar rasuwar jagoran addinin ƙasar kuma shugaba a ƙasar ta Iran, Ayatollahi Ali. Al'umma da dama wanda ake ganin kamar 'yan Shi'a ne da ke jamhuriyar Nijar sun fito a kan tituna a babban birnin Niamey suna ɗaga allunansu da kuma ɗauke da hotunan shugaban addinin jagoranci na ƙasar Iran, Ayatollahi Ali, inda suke nuna goyon bayansu akan wannan yaƙi da ƙasar Iran take yi da waɗannan ƙasashe na Yahudawa wanda suka haɗa da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka. Bari mu ƙare labarin namu da wannan labari wanda yake fitowa yanzu yanzu. A wannan safiya ce shugaban ƙasar Isra'ila, ko mu ce Benjamin Netanyahu, ya gargaɗi manyan jagororin ƙasar Iran, inda ya ja kunnensu da cewa duk wanda aka sake aka naɗa a matsayin wanda zai gaji Ayatollahi Ali, tabbas za su kai mishi hari, inda ya sake jaddada cewa za su ci gaba da gama kai da ƙasar Amerika domin kai hari ga duk wanda aka naɗa a matsayin magajin Ayatollahi Ali. Bai san kuma cewa waɗannan jagororin na ƙasar Iran ba yanzu dukkaninsu barazana ba ta cin su, a shirye suke su mutu domin ƙasarsu. Duba da cewa fa wannan al'amari yana ƙara zafi a Gabas ta Tsakiya, al'ummar ƙasar Iran da dama wanda suke ƙasashen waje suna ta ƙoƙarin cewa za su koma ƙasashensu domin ganin an kama ma ƙasarsu domin sun yaƙi waɗannan kafiran ƙasashen wanda suke ƙoƙarin yaƙa addinin Musulunci. Wasu mutane da dama da ke faɗin duniya suna ganin cewa ƙasar Iran ba a yi tunanin ƙarfinta ya kai haka ba. Haka zalika ma su da kansu wanda suke yaƙi da ƙasar Iran ƙin, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi tunanin cewa yaƙi ne wanda za su yi shi cikin kwana 2, inda shi a tunaninsu idan suka kashe jagoran addinin Musulunci Ayatollahi Ali, za su sa tsoro a zukatan al'ummar ƙasar Iran. To al'amarin ba haka yake ba. Tun daga lokacin da suka kashe wannan jagoran, ƙasar Iran na ci gaba da kai zafafan hare-hare a ofisoshin jakadanci da kuma wasu ƙasashe wanda suke goyon bayan ƙasashen Amurka da Isra'ila. Al'amarin dai a yanzu haka yana ci gaba da ƙara rura wuta. Da yaƙin an fara shi ne da ƙasashe uku, yanzu ana tunanin cewa wajen ƙasa takwas sun shiga cikin wannan yaƙi. Wannan mummunan yaƙi ne wanda ƙasar Iran ɗin ta shirya mishi, daman tana jiran zuwan wannan lokaci. Ta jima da shiryawa, inda tuni ƙasar Iran ɗin suka ce su fa yanzu sun shiga cikin harakar jihadi, idan sun mutu ma sun mutu ne akan jihadi domin kare addinin Musulunci. Abinda ƙasashen duniya ba sa son su ji, ƙasar Iran ta ce ta shiga cikin harkar addinin Musulunci ne. Wannan yaƙi dai a yanzu haka ana ci gaba da fafata shi a Gabas ta Tsakiya. A farkon wannan yaƙi, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi tunanin cewa zai yi kamar yadda ya yi a Venezuela ne a lokacin da ya kama shugaban ƙasar Venezuela. Daga lokacin nan ya sa tsoro ga hukumomin ƙasar Venezuela, inda a yanzu haka ƙasar Venezuela ƙasar Amurka ce ke da cikakken iko da man fetur inda yake ƙasar Venezuela. Amma abin ba haka yake ba a ƙasar Isra'ila, shi kan ya yi tunani da haka abin zai kasancewa a ƙasar ta Isra'ila.